Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan namiji kashi na biyu. Zaune take gaban laptop ɗinta tana coding, gaba ɗaya hankalinta da nutsuwarta ya tafi zuwa ga abin da take. Mama ta shigo ɗakin da sallama ta amsa ba tare da ta jiyo ta kalle ta ba. Ta ce, "Kin yi sallar la'asar?" "Yes." Ta faɗi a taƙaice, ta ci gaba da abin da take. Mama ta buɗe closet tana ƙoƙarin fitar da kaya sai ga kayan Lubna a ciki. "Lubna, har yanzu baki haɗa kayanki ba? Ko kin fasa tafiya ne gobe?" "Zan haɗa anjima." Tashi, tashi ma za ki haɗa yanzu. Ke daga kin zauna coding ɗin mantawa kike da komai, idan baki haɗa a nitse ba, sai ki manta da wani abun ai. "Mama, give me 5 minutes please. Ki tabbatar kin haɗa kafin dare," ta faɗa tana shiga toilet ɗin da ke ɗakin. Bayan sun ci abincin dare ta je falon Alhaji, shi ɗin ma bai jima da kammala cin abinci ba. Zaune ta same shi yana kallon news a TV yayin da anti ya tattara kwanukan da ke gabansa. Ta ɗan yi murmushi saboda sanin halin Alhaji. Ga dining area a falon nasa, amma sai ya fi wata bai zauna ya ci abinci a wajen ba, sai dai ya ci a falon. Sai da ta tsugunna ta gaishe shi sannan ta taso ta zauna a kusa da shi kamar yadda ta saba. "Auta, ina fatan ba matsala ko?" Ya faɗi yana kallon ta. I will be resuming school tomorrow." Ta ce da shi tana wasa da wayar hannunta. Ya ce, "Masha Allahu, ashe hutu ya ƙare, Allah ya kai mu gobe." Ta amsa da amin. Sai da za ta wuce ya ce, "Auta, ki tabbatar kin ɗebi kayan abinci a store, ba na son ramarkin nan." Ta yi murmushi tare da masa godiya. Minti 5 da shigowar ta ɗakin ta ji alert ya shigo wayarta. Ta duba ta ga saƙon Alhaji ne, ta yi murmushi tare da ƙarasa wajen mama da ke zaune akan sallaya tana karatun Alkur'ani. "Mama, Alhaji ya turo da kuɗin allowance ɗina, ki mishi godiya." Mama ta ce, "To, Allah ya sa a kashe su lafiya." Lubna ta amsa da amin. Washe gari. Tun tana wanka ta ji mama na gaya wa Ali akan a sanar da Ladidi a haɗa wa Lubna kayan abinci. Ta ce a haɗa mata har da dankali da aka kawo jiya. Amma har ta gama shiryawa ta fita falo wajen da jakukkunanta suke bata ga an ajiye komai ba. Ta girgiza kai ta wuce ciki ta ce, "Mama, zan wuce." 5,000 mama ta bata ta amsa ta ce, "Ladidi ta haɗa miki kayan abincin." "I think so." "I think so kuma? Je ki confirm, kila Ali bai faɗi saƙon ba." "Mama, ki bashi kawai." "Ba zan bari ba, na san halin ki sarai, just go and confirm." Ta fita daga ɗakin, a falo ta samu yawancin yaran na kallo, can gefe kuwa na fice ta yi lamo jikin kujera tana karatu a wayarta. Store ta wuce bayan ta duba kicin ta ga ba komai. A datse ta samu ƙofar da kwaɗo, ta girgiza kai don ta san aikin waye. Ta juya za ta koma ciki ta ci karo da Ladidi. "Lubna, ki yi haƙuri, Ali ya sanar da ni saƙon mama, har na fara haɗawa Hajiya ta hana, ta ce idan kina son kayan abinci ki je ki karɓi key ɗin store a wajenta." Lubna ta yi tsaki, "Whatever," ta faɗi ta ƙarasa ciki. Ƙarya ta yi wa mama akan an haɗa mata kayan, da yake mama tana faman duba wasu takardu ba ta nemi ta zo ta gani da kanta ba. Ɗakin anti ta fara zuwa ta mata sallama, anti ta bata 1,000 wai ta sa kati. Lubna ta mata godiya ta fita. Kamar ta wuce hakanan amma ta san halin mama, matuƙar ta tafi bata yi wa Hajiya sallama ba za ta sha faɗa. Ta wuce ɗakin Hajiyar ba tare da wata fargaba ba. Da sallama ta shigo amma bata amsa ba. Lubna ta san halin Hajiya, ta ji ta sarai, kin amsawa kawai ta yi. Ta ɗan ɗaga labule ta ce, "Hajiya, na tafi." Hajiya tana kallon wani fim ɗin Hausa amma ta ji sallamarta ta ci gaba da kallon da take ba tare da ta amsa ba. Lubna bata jira amsawarta ba ta wuce saboda ta san ba amsawa za ta samu ba. Yawan kayan ne ya sa ta kira Kabiru direba don ya kai ta, sai dai baba mai gadi ya ce mata Hajiya ta aike shi ɗazu. Lubna ta yi murmushi don ta san dalilin aikin direban da Hajiya ta yi. Yaran da suka fita mata da kayan waje, Ali ya ce yaran ta sa suka fita mata kayan waje. Ali ya ce zai karɓo key ɗin motar mama ya kai ta, ta ce a bar shi kawai. Yaran suka samo mata mai keke ya zo ya ɗauke ta a ƙofar gida sai school. Yau da dare, Hudu ya zo yi wa Nafi sallama. As usual, sai da ta ɓata masa lokaci, kusan minti 40 da zuwansa kafin ta fito. A baranda ɗin kusa da falon Alhaji dama suke zama su yi hira saboda akwai kujerun shaƙatawa a wajen.
Duk da babu wuta, amma an kunna jin, saboda haka wajen a wadace yake da hasken lantarki. Gaba ɗaya Nafi a matse take Hudu ya tafi saboda wani post da aka turo na wani sabon littafi mai suna Abida. Bata san marubuciyar ba, amma ganin ɗan farkon page da ta fara karantawa an fara da bayanin haɗuwar character ɗin yasa take son jin yadda labarin zai kasance. Ba abin da ke ɗaukan hankalin Nafi a littafi irin yadda male character ɗin ya haɗu. Ko fim take gani, idan lead character ɗin bayi da wani kyau, ba za ta ji tana son fim ɗin ba. Kina fara rubutu da bayyana kyan mace, Nafi za ta kushe littafinki. Kina farawa da kyan namiji, to za ku daidaita da Nafi. Ko ƙarfe 2n dare za ki rinka posting, Nafi za ta iya jira don ta karanta. In ba don wayarta ya kusa mutuwa ba, da ta sa caji, don ba za ta iya fitowa waje babu waya ba. Surutun Hudu duk bai ganta ba, kwata-kwata Hudu bai taɓa burge ta ba. Ba shi da abubuwa uku da take so a wajen namiji: kyan sura, suna mai daɗi, da kuma uwa uba iya wanka. Ta sani Hudu ba ƙazami ba ne, in fact tana mamakin yadda ya fi sa fararen kaya kullum zaka gansu kalkal, ga shi ga iya guga. Hudu ba shi da kyan sura, ganin Nafi baƙi ne sosai ga shi guntu, ko a wasa Nafi ba ta son guntun namiji, duk da a zahiri Hudu da kaɗan ya ɗan ɗara ta tsayi, amma hakan bai mata ba, don ita kullum gani take kamar tsayinsa ɗaya ko ma ta fi shi tsayi. Diwostin ga shi da sunan gargajiya kamar yadda Nafi ke cewa Hudu, Hudu, Hudu. Haka Nafi ta yi ta maimaitawa ranar da ya fara zuwa ya faɗa mata sunan shi. Har gara ma Abba da ake kiransa a gidansu saboda sunan kakan shi gare shi. Hudu kai tsaye tsarin musulunci ya bi wajen neman ta. Idan ba haka ba, babu abin da zai sa ta kula shi. Zuwa yayi shi da wani kawunsa akan ya ga Nafisa yana so a bashi dama ya fara hira da ita. Alhaji ya ji daɗin hakan da ya yi, a take a wajen ya bashi daman zuwa. Shi yasa wajen Alhaji Hudu ne official boyfriend ɗinta, don duk sauran samarinta ta bayan fage suke bi. Abin da ke ƙara ɓata wa Nafi rai game da Hudu bai fi yadda ya mallaki sunan mutanen nan ba. Nafi ko baka da kyau, in dai kana da sunan gayu ko na ce sunan zamani, za ta juri mu'amala da kai, amma Hudu duk iya watannin da suka yi tare bata taɓa jin sunan ya burge ta ba, shi yasa ma ba ta kiransa da shi, sai ta ce masa Abba ko Ustaz. Ita fa Nafi daga suna tana iya condemning ɗin mutum. Saurayinta na farko sunan shi Aslam, wani senior ɗinsu ne a secondary school, tana ji da shi kamar ranta, duk da lokacin tana da ƙarancin shekaru don a JS2 take lokacin, amma tana son shi ne kawai don sunansa. Saurayin Nafi da ta taɓa yi mai sunan gargajiya har suka ɗan jima shine Ishak, shi ma ɗin har suka rabu Hak take kiransa, idan ta ji an kira shi da Isiyaku kamar ta ihu da haushi. Kuɗi a wajen Nafisa shine zai zo na huɗu a criteria ɗinta a wajen zaɓen namiji, maimakon yawancin 'yan mata da ke sa shi a farkon list ɗinsu. Nafi kam na huɗu zai zo, yayin da kyau zai zo na farko. Abu da Hudu ke da shi da ta kasa rabuwa da shi shine yawan kyauta. Duk da ta san Hudu kafinta ne, amma Allah na gani duk tun da suke bai taɓa zuwa hannu banza ba. Hakanan bai taɓa gajiyawa ba wajen yi mata alkhairi. Yana kashe mata kuɗi sosai har ya fi sauran samarinta da suke da kuɗi ma kashe mata kuɗi. Ita tunda take samari babu mai yawan yi mata kyauta kamar Hudu, har mamakin shi take, musamman sanin shi kafinta ne. Sai saurayi yayi kwana 3 yana zuwa bai taɓa kawo ko tsinke ba, amma Hudu baya zuwa. Amma Hudu baya zuwa haka hannu banza. Bai taɓa zuwa haka ba, ko bashi da kuɗi za ka gan shi da kayan ƙwalama. Hakanan yana yi wa ƙannenta alkhairi. Lokacin babban sallah da ya zo gaishe da 10,000 ya ba wa Rahama ƙanwarta, wai barka da sallah ita da sauran yara. Ta san gidansu suna da arziki daidai gwargwado, amma ka san ba a raba mata da yawan buƙatu da ba sa ƙarewa. Yawan sake hannun Hudu ya sa Nafi take ce masa kareyawa. Alhaji Hassan Ahmad Ningi ɗan asalin ƙaramar hukumar Ningi ne da ke jihar Bauchi. Su biyu ne maza a wajen mahaifiyarsu wacce ta rasu rasu bayan shekaru sun suna da shekara 12 a duniya. Yayarsu ɗaya Asma'u, sai ƙanninsu biyu Aisha da Maryam. Shi da Husaininsa fraternal twins ne, ma'ana ba sa kama da juna. Yadda ba su kama da juna, haka halinsu ma ya sha bamban. Shi Husaini ɗan boko ne sosai, yayin da Hassan ke son kasuwanci. Lokacin suna yara ma, idan an tashi daga makaranta kai tsaye kasuwa Hassan zai wuce wajen babansu, amma Husaini sai an takura shi yake zuwa. Haka har suka ƙara secondary school nasu. Husaini ya samu admission a ABU Zaria ya tafi, shi kuma Hassan cewa yayi kasuwanci zai yi. Ya fara zama a shagon babban yayansu wanda suke uba ɗaya. Daga baya ya buɗe nashi shagon. A haka har Husaini ya ƙara digiri ɗinsa, Hassan bai ci gaba da karatu ba. Shekaran Husaini 22 ya ƙara digiri ɗinsa. Lokacin da ya je sabis a Niger State, Allah yi wa mahaifinsa Alhaji Ahmad rasuwa. Da aka raba gadon su, sun samu kadarorin kuɗi sosai saboda mahaifinsa babban manomi ne kuma ɗan kasuwa. Mazansu biyar ne, sai yara mata takwas wanda yawancinsu sun yi aure. Gadonsa da kuma bashi da ya karɓa wajen Hussein, Hassan ya samu ya buɗe shago a cikin garin Bauchi, yana sai da zannuwa a kasuwar Santara. Shi kuwa injiniya Hussaini, bayan kuɗin da Hassan ya karɓa aro a wajen shi, sauran ya yi amfani da su ya yi sponsoring kansa zuwa masters. Kafin ya ƙare masters nashi, wajen da ya nemi aiki suka kira shi interview, cikin ikon Allah kuwa suka ba shi aiki. Da farko a Port Harcourt ne, bayan shekara 3 suka maida shi Lagos. Kasuwancin Hassan sai bunƙasa yake, a cikin shekara 2 har ya buɗe wani shago. Yana da shekara 25 a duniya ya auri Zainab. Zainab Bafulatanar Zaranda ce gari. Karatu ya sa take zaune gidan kawunta da ke cikin garin Bauchi. Tana da shekara 16 aka yi aurenta, lokacin tana JS3, lokacin JS3 kawai ta gama. Tun zuwan ta Bauchi na shekaran ta shekaranta 13 samari suke mata ca saboda kyanta. Hakan ya sa ta girman kai. Asali ba Hassan take so ba cikin samarinta, ta fi son Alhaji Isa saboda yana da kuɗi sosai, sai dai kawunta ya fi son Hassan saboda a kasuwa shagon su yana layi ɗaya, ya san halinsa. Hakanan Hassan saurayi ne, yayin da Alhaji Isa ke da mata har biyu. Hassan ya haɗu da Zainab ne wata rana da ya je gaishe da kawunta a asibiti bashi da lafiya. Shekaran Hussaini 4 da fara aiki, amma har yanzu bashi da niyyar aure. Asali ma kariya ɗinsa a matsayin injiniya ya sa a gaba, kwata-kwata mace ba ta gabansa. Da ya zo Bauchi sunan ɗan Hussaini na biyu, saboda na farkon bai zo da rai ba, Hassan ya takura masa da maganar aure. Shi kuwa ya ce sai nan da shekara 3 zuwa 5. Hassan ya ce bai isa ba, ya haɗa shi da Maryam. Maryam tana karatu a ATBU, don lokacin ma tana 400 level ne. Tana zaune a gidan ƙanin babanta, wato kawo, wato Alai Rabi'u, wanda suke makwabtaka da Hassan a lokacin. Da Hassan ya takura masa dole Husaini ya je suka gaisa da Maryam. Kuma gaskiya ta burge shi, don yadda yake dan boko mai ji da boko, haka ita ma take. Maryam yar Yobe ce, ita ma ya ta uku ce a wajen iyayenta kuma mace ta farko a gidan. Mahaifinta malamin makaranta ne, shi yasa ma suka bari ta ci gaba da karatu. A hankali dai Hussein da Maryam suka shaƙo har soyayya ta shiga tsakani. Watan ta 2 da ƙara digiri ɗinta aka yi bikinsu, inda Maryam ta tare a gidan mijinta da ke Lagos. Fatima ya ce wajen ƙanin babansa Hassan. Babanta ya rasu tun tana da shekaru 3, shi yasa ta taso a gidansu. A nan ta yi karatu a NCE Azare, ta yi aure, sai dai shekaru 3 da auren mijin ya hatsari ya rasu. Yaron ta ɗaya Yunusa ɗan shekara 2. Bayan ta gama idda tana zaune har kusan shekara ba aure, yasa ta ji sha'awan ci gaba da karatu. A nan Alhaji Abdullahi, wanda yake babban yayan su Hassan ne, ya ce shi dai ta yi aure kafin ta ci gaba da karatu. Ganin duk cikin manemanta babu wanda ta amincewa, ya sa Alhaji ya yi wa ƙaninsa Hassan magana. Aka koci sa'a ya amince. Cikin sati 2 aka ɗaura auren, amma tarewa sai bayan wata 2. Kafin nan Hassan ya gama gininsa. Fatima ta cika ATBU, cikin ikon Allah ya ta samu admission. Lokacin da aka yi bikin buɗe sabon gida aka haɗa da na tarewarta. Fatima mace ce mai haƙuri, shi yasa duk rigimar Zainab ba ta biye mata. Fatima ta ci gaba da karatu, wanda hakan ya ƙona ran Zainab. Duk da ko Hassan Ya ba ta damar ta ci gaba da karatunta da daɗewa, amma ta ƙi. Sanda ta ƙara digiri ɗinta, ta fara koyarwa a wani secondary school, daga baya ta koma masters, wanda tana gamawa ta samu lecturing a State Poly, wato ATAP. Wannan ƙarin girman ya sa kishin da Zainab ke yi wa Fatima ya ƙaru, wanda har yau yana nan. Daga baya Alhaji Hassan ya ƙara aure, amma duk kishin da Hajiya Zainab ke yi akan mama yake ƙarewa, domin Anti Amarya ba ta gabanta. Yanzu haka yaran Hajiya su bakwai ne: Abdallah, Abubakar, Ahmad, Nafisa, Rahama, Sa'id, Fatima Zahra, wadda ta ci sunan mahaifiyar Alhaji Hassan. Saboda sunan Fatima gare ta yasa ko da wasa Hajiya ba ta kiran sunan, sai ta ce Auta ko kuma Zahara. Mama kuma yaranta duka maza, Muhammad Salim, Aliyu, sai yan biyu Umar da Usman, wanda lokacin haihuwar su kirikiri Hajiya ta nuna bakin cikinta. Ta so ita Allah ya ba wa haihuwar yan biyun nan. Yaran Anti Amarya kuma biyar: Sadiya, Aisha, Ismail, Fatima Batul wanda ta ci sunan mahaifiyar Aisha, sai autanta ɗan shekara 3 wato Hussein, wanda ya ci sunan ɗan uwansa. Alhamdulillahi, Alhaji Hassan yana da 'ya'ya da kuma arziki, kuma kullum yana samun ci gaba da ɗaukaka. Kasuwancinsa bai tsaya iya Bauchi ba, har Kano da Anambra inda yake harkar manja. Yana da sauƙin kai ga faran-faran da jama'a, gashi da son taimako. Shi kuma Injiniya Husaini tashi kaddarar daban take. To alhamdulillahi, masu sauraron mu, bari mu dakata a nan gurin. Sai zuwa gobe Allah ya kai mu za ku ji daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.